Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ƴan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda za ka binciko ka gano dukkanin wata password da kake da ita a kowane application ne ko website ba tare da ka canza password ɗin ba, ma'ana ba tare da ka yi forgot na ka shiga ka yi forgot na password ɗin ka canza ta ba. Sau da dama za ka ga mutum ya yi download na wani application ko ya yi register da wani website ko kuma yana da Facebook ko WhatsApp ko Instagram ko wata kafa dai ta social media, amma kuma ya manta password ɗin. Sakamakon haka sai dai ka ga mutum ya yi forgot password, ya canja password ɗin ko kuma ya bi wata hanyar daban. To in Allah ya so ya yarda, idan kuka biyo ni cikin wannan bidiyon daki by daki, zan nuna muku yadda za ku gano dukkanin wata password da kuke da ita a kowane application ne ko social media ko website ba tare da kun canja password ɗinku ba, password ɗin taku ta ainihi. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa
To ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, shine yadda za ka gano ka binciko dukkanin wata password da kake da ita ka manta ta cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sau da dama za mu yi download na wani application ko za mu shiga mu yi register a cikin wani website, amma kuma ko kuma muna da Facebook, Telegram, TikTok da sauransu, amma kuma mun manta password ɗin. Sakamakon haka sai dai ka ga mu je mu yi forgot password, mu canza password ɗin. To insha Allahumma rabbi, a cikin wannan bidiyon zan yi mana yadda za ka gano kowace irin password kake da ita a kowane irin application ne ko website ka yi registration ba tare da ka canja password ɗinka ba. To da farko sai ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka lalubo application ɗinka na Play Store. Bayan ka lalubo application ɗinka na Play Store, sai ka taɓa shi ka shigo kamar haka. Application ɗinka na Play Store yana buɗo ma fuska kamar yadda kake gani haka. Idan ka duba daga can sama ɓangaren hannun damanka, ga shi nan. Idan ya kasance ka sa hoto a profile ɗinka na Gmail ɗin, za ka ga hotonka. Idan kuma baka sanya ba, to za ka ga farkon kalmar sunanka da ka buɗe Gmail ɗin da ita, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To da zarar ya buɗo ma fuska kamar haka, ga wani guri nan aka sa Google account, sai ka taɓa wajen wannan Google account ɗin ka shigo kamar haka. To da zarar ya buɗo ma fuska kamar haka, a nan zaɓi na biyu ga wani guri nan aka ce security and signing in, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To da zarar ta buɗo ma fuska kamar haka, a wannan zaɓi na farkon gashi nan aka ce your account is protected, sai ka taɓa gurin nan ka shiga kamar haka. To da zarar ta buɗo ma fuska kamar haka, za ka yo ƙasa. To idan ka duba daga nan ƙarshen ƙasa, ga wani guri nan aka ce your saving password, sai ka taɓa ta ka shiga kamar haka. To tana buɗo ma fuska zuwa nan, idan ka duba ƙarshen ƙasa, ga wani guri nan aka ce go to password check up, sai ka taɓa wannan wajen go to password check up ɗin ka shiga kamar haka. Tana kawo ka fuska kamar haka, za ka sake taɓa wajen wannan check password ɗin nan ka shiga kamar haka. To ni da yake ina screen recording ne, za ku ga gurin ya yi baƙi. Password ɗin number ta ne, ma'ana wacce nake sanya password ɗin da nake buɗe wayata shine kurin zan sanya ku ga ta wuce da ni kai tsaye kamar yadda kuke gani kamar haka. To da zarar ta kawo ka fuska kamar haka, kana so ka ga password ɗin kowace irin waya, kowane irin application ne ko website ka yi registration amma kuma ka manta. To kana so ka ga password ɗin ba tare da ka canza password ɗin ba. To gashi nan a zaɓin nan na biyu, gashi nan aka ce Ina da create unique password, ma'ana ina da password wacce take kusan iri ɗaya ce guda 47. Ina kuma da account using a weak password, ma'ana a weak password wacce take password ce amma kuma ba mai ƙarfi ba, guda 36. Nan kuma ina da guda 47 unique, wai kusan wacce take kusan iri ɗaya. To yanzu zan shiga alal misali kamar na farkon nan. To da ka shigo za ka ga dukkanin wani application ko website da ka yi rijista da su kuma ka to duk za ka gan su a nan gurin, duk ga su nan gabaki ɗaya a nan wajen da kake gani. To sai ka zaɓi wanne application ne ko wanne website ne ka buɗe a ciki kake so ka ga password ɗinsa. Ka manta password ɗin kake so ka binciko. Alal misali a ce wannan ne na farko, gashi AI Video Maker Renderforest ɗin nan nake so in ga password ɗinsa, na manta. To idan ka duba a ƙarshen sunan shi wannan Renderforest ɗin nan, ga wasu dot nan, ma'ana ɗigo-ɗigo guda uku, ga su nan, sai ka taɓa su ka shiga kamar haka. To kana taɓa su ka shigo kamar haka, za su baka zaɓuka guda uku, gashi view password, ga kuma update password, ga kuma delete password. To sai ka shiga wannan na farkon, shine view password kamar haka. Da zarar ka taɓa view password, to kai tsaye na maka password ɗinka kamar yadda kake gani, ga ta ƙarara. Mu da yake muna screen recording ne, shi yasa za ku ga muna rufe gurare irin wannan. Idan kuma kana so ka yi copying ɗinta, ga wani guri nan a ƙarshen dama da circle circle, gashi nan guda biyu, sai ka taɓa shi ka yi haka. Kana duba gashi copy to keyboard, ma'ana yanzu ka riga ka yi copying ɗinta kenan, za ka iya yi. To da zarar ka yi copying ɗinta, sai ka je ka yi amfani da ita a duk website ɗin da kake da shi ko kuma application ɗin da kake so ka yi da shi, ma'ana a cikin wannan application ɗin da ka manta password ɗin naka. To ya ɗan uwa mai albarka, za ka shigo cikin Google account ɗinka ka lalubo dukkanin wani password da ka manta, na application ne ko na website ne ko kuma na social media ne, cikin sauƙi ba tare da ka shiga ka yi forgot password ba, ma'ana ka canja password ɗinka ba. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.